Zamani wani lokaci yakan ƙara wa malamai fahimta na technology. Akwai lokacin da malamai a duniya sun yi fatawan hatta satellite station a gida haramun ne. Lokacin muna matasa, amma tun a lokacin har ga Allah karatunmu bai kai mu musu musu ba, mun yi shiru. Amma mun tabbatar zamani zai iya canjawa da wannan fatawa, ko da mutum bai janye ta ba, za ta zama fatawa ce da ta yi expiring ita da kanta. Yau akwai stations da ake koyan addini, akwai wanda ake awa 24 ana karantar da Qur'ani. In ka haramtar da satellite station, ka haramta wani wannan. Ana sallan haramin Makka da Madina, kana iya gani a satellite. Ana iya yin sallah a Jami'ul Azhar, kana iya ganin ta a satellite ana yi, kana iya ganin ta a social media ana yi live. Kana iya jin fatawoyi a cikin Alhuda, kana iya bin TV irin su Ikira'a, kana iya bin irin su Peace TV ka koyi addini. A Najeriya muna da su da dama, ga irin su Sunna TV, ga irin su Wisal, ga irin su Africa TV, ga irin su Manara, ga irin su Irshad da dama. Wasu suna zaune a gida, ta nan suke koyan addini. Idan ka haramtar da wannan, wace hanya suke da shi? So kaga waɗannan irin fatoyi na kwata na haramtar da satellite, za ka ga a yanzu ba a cika maimaita su ba. Don me? Don zamani yakan canja tunanin mutane, musamman abin da ake ɗaukowa ba nassi ne kai tsaye magana ba, ana ɗauko nassi ne a yi ijtihadi a ɗora akan wata matsala. To irin waɗannan al'amura iya da matuƙar muhimmanci.